Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 40. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji AA a zuciyarsa yana cewa tabbas ya ga tsanarsa bayyana akan fuskar Shahida. Hakan na nufin har yanzu su ma ba su mance komai ba? Basu mance abin da ya faru ba, suna riƙe da shi a ransu fiye ma da Manal ɗin? Bai ga laifinsu ba. Don ko shi hakan zai yi, amma ina ma za su fahimce shi kamar yadda Ummu ta fahimce shi bayan ya zauna da ita. Amma ina ma za su fahimce shi kamar yadda Ummu ta fahimce shi bayan ya zauna da ita. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Maganar Arke ce ta katse masa tunaninsa. Ya ɗan kalle shi kuma ya janye idanuwansa yana jinjina masa. Baya son saka ma ransa tsanar ɗan uwansa ko dan daraja da kimar Ummu. Amma tabbas zafinsa yake ji, kishin shi yake ji mai tsanani akan Manal. Da yanda ya gwammace ya dinga masa shiru akan abubuwa da dama fiye da yi masa magana. Sai yanzu Manal ɗin da tunda ta yi masa kallo ɗaya ba ta ƙara yi ba ta furta cewa ya jiki. Daga haka ta yi shiru, shi ma kuma bai amsa ba. Ya dai ɗago idanuwansa ya kalle ta kawai. Yana ƙoƙarin janyewa aka yi nokin a ƙofar. Shahida ce ta amsa sannan ta ba da izinin shigowa. A hankali aka turo ƙofar, sanye yake cikin lallausan farin yadi da ya masa matuƙar kyau sosai. Sosai kamanninsa da AA ke bayyane. Ta fuska da ɗabi'u. Sai a shekaru ne kawai suka bambanta da hasken fata. Ɗan jaye ya tsaya turis yana kallon Shahida da ita ma take kallonsa. Sai kuma ta yi saurin kau da idanuwanta, shi ma sai ya janye ya maida ga Ummu. Sai kuma ya sake ware su akan Manal da ita ma take kallonsa. Cikin kasa daurewa ya ce, "Ummu, kin ga abin da nake gani?" Murmushi sosai Ummu ta saki mai ciwo, sai kuma ta jinjina kanta tare da faɗin, "Na sani Fadil. Shahida ce dalilinka." Wai da gaske kike kenan? Yanzu kam har sai da haƙwaran Ummu suka bayyana a waje, sai kuma hawaye suka cicciko mata idanuwa. Da ƙyar dai ta iya dannewa take ba shi amsa. Matuƙar mamaki babban yaya ya shiga da jin komai daga bakin Ummu da Arke. Sai satar kallon Shahida yake da jinjina mamakinsa akan canzawar Manal. Ta ƙara tsawo sosai, duk rashin jin nan da rawar kai babu yanzu. Hakan ba mamaki ba ne idan aka tara yadda abubuwa suka kasance, za ma a iya ganin fiye da hakan daga Manal ɗin. Musamman idan aka tara yadda abubuwa suka kasance, za ma a iya ganin fiye da hakan daga Manal ɗin. Nan fa ya sa Manal da tambayoyi har ma da Shahida, duk da shi ɗin ba gwanin yawan magana ba ne. Manal ce take amsa masa, don ita ka Shahida sai dai ta amsa masa ɗaiɗai. Ita fa a family ɗin nan idan ta cire Umma a ciki da Fauzan da Abba, kana da Mami, ba ta jin sauran a cikin ranta yanzu. Sai ma wani kalar zafinsu da take ji. Amma darajar Ummu ya sa take ta ƙoƙarin dannewa, don Ummu ta cancanta. Ana cikin hakan sai ga Fauzan ɗin shi ma ya iso. Bayansa matarsa ce Nibras. Sai Sahiba matar babban yaya, hannunta riƙe da 'yar budurwar yarinya mai tsananin kama da su babban yaya. Sai budurwar yarinya kyakkyawa a ƙarshe biye da Sai budurwar yarinya kyakkyawa a ƙarshe biye da su, hannunta ɗauke da irin box ɗin nan da ake saka kayan abinci. Ambatar sunan Lili da Shahida da Fauzan yayi hakan ya sa Sahiba kallon sashin da sauri. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna da Shahidan. A take fara'ar fuskar Shahida ta ɓace ɓat. Ko Shahida ta janye nata cike da basarwa tana ba ma Fauzan amsar tambayarsa. Ita dai Nibras bata san su ba a zahiri. Amma sunayen da aka ambace su da shi yasa ta tsatsare su da idonta. Dan ta ɗan san labarin dangantakarsu da family ɗin Darma a wajen mahaifiyarta. Sai dai kuma ba ta da tabbacin waɗancan ɗin ne ko kuma wasu ne daban. Ita ko budurwar da ta shigo a ƙarshe gabaki ɗaya hankalinta na ga AA ne. Dan tuni ma ta kai gaban gadon babu ko kunya ta zauna a kusa da shi. Sai dai hararar da ya jefa mata ta sa ta miƙe zumbur tana faɗin, "Sorry yaya." Bai ce mata komai ba, ita ma kuma bata nuna damuwa ba, ta ɗan rusuna tana gaishe shi da tambayar jikin nasa.
Sai kuma ta janyo kujerar da ke can jikin ɗaya gadon da ke a ɗakin don gado biyu ne. Sai kuma ta janyo kujerar da ke can jikin ɗaya gadon da ke a ɗakin don gado biyu ne. Naufal na bacci a wajen. Sai ta zauna kusa da shi sosai. Daidai nan Shahida ta miƙe tana faɗin, "Allah ya ƙara lafiya, bara mu wuce, Manal ta samu hutu." Wani irin ɗagowa budurwar nan mai suna Nuratu ta yi da jin sunan Manal a karo na farko. Sai a yanzu ta kalli Ummu, kasancewar Manal ɗin na jikin Ummu kamar 'yar mage. Tabbas bata san Manal a zahiri ba. Sai yanzu ta kalli Ummu, kasancewar Manal ɗin na a jikin Ummu kamar 'yar mage. Tabbas bata san Manal a zahiri ba. Ita ma a wancan lokacin na ƙuruciya don ta rayu ne ba a gidansu ba. Yayar babansu ce ta riƙe ta suna zaune a Lagos. Bayan rasuwar mijinta ne kuma suka dawo Abuja. Amma ta san komai na labari tsakanin yarinya mai suna Manal da yaya AA ɗinta. Kuma burinta da take fatan ya zama miji a gare ta tun a ranar da ta fara tozali da shi a Lagos. Ƙoƙarin tuna inda ta san fuskar Manal take yi, don haka ta kafe ta da idanuwa. Ƙirjinta ne wani masifar bugawa lokacin da suka haɗa ido da Manal da take miƙewa Ummu na riƙe da ita. Sarai Manal ta gane ta ita. Hakan ya sa ta janye idanunta cike da basarwa. Ita kuwa Nuri ta kasa jurewa don ta gane Manal ɗin ita ma. Ita ce yarinyar da suka haɗu a wajen salon ranar Sunday ɗin da ta gabata. Ji ta kawai jikinta ya fara rawa, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri, saboda tsoron abin da take hasashe. Cikin rawar murya da subutar baki ta furta cewa, "Wai ita ce Manal ɗin da nake jin labari a gidan su mami na Kano, Anti Sahiba?" Ba Sahiba da bata amsa ba, hatta su babban yaya sai da suka dube ta. Shi kanshi AA wani mugun kallo ya zuba mata ita da yayarta Sahiba, duk da matar yayansa ce. Sai kawai jikin Sahiba da Nuri ya kama tsuma. Cikin duburburcewa Sahiba da kallon rashin mutuncin da babban yaya ke jifanta da shi. Gana AA a gefe ya gama rikita ta, ta ce, "Wallahi ni ban sanar mata komai a kanta ba. Allah ma shaida ne ba ni na gaya mata ba. Nuratu, ko a bakina kika ji?" Ta juya tana kallon Nuratu da zuciyarta ke mazari. Dan ta fahimci ita ma katoɓarar da ta nemi yi. Sai dai kuma wani irin jin tsanar Manal ɗin ce ke sake haɗa wutar guguwa a can ƙasar ranta. Kai ta girgiza ma yayar tatan. Sai kuma ta ce, "No, ni ma fa ba ina nufin wani abu mara kyau aka sanar min da ni a kanta ba. Kawai na faɗa ne ta yadda zan tabbatar ita ɗin ce, ba wai don wani abu ba." Fauzan ne ya girgiza kansa kawai da katse yanayin ta hanyar faɗin, "Allah ya kyauta to. Amma wannan maganar ma bai da wani amfani. Ƙanwata, mu je na sauke ku a gida." Ya ƙare maganar idonsa a kan Shahida. Dada ne cewa za ta yi ita ba ƙanwarsa ba ce su yi ta musu da jayayya. Dan da gaske Fauzan ya girmi Shahida ɗin da kusan shekaru 3. Kusan ma za a ce AA ne sa'anta, amma ta girme sa ita ma da wasu watannin. Alaƙar Shahida da babban yaya yasa suke ‘yar jayayya da Fauzan ɗin sarkin barkwanci da tsokana. Shahida murmushi ta yi masa tare da faɗin, "A'a, mun hutashe ka yaya Fauzan. Da mota ma na zo, shi yasa na ce shi ma Arke ya huta abin." Sai a lokacin Arke da komai ke masa kai kawo yayi magana. Manal da tuni ta gaba ya kalla. Dan ita ko kallon Nuri ba ta ba balle wani da ke ɗakin akan maganganun. Hasali ma bata nuna ta san ana yi ba. Dinda ta bar jikin Ummu ta hanyar ƙofa abinta. Kai kawai ta jinjina ma Arke da sake sakar masa ɗan murmushin da ya sake tokare makoshin AA ta ficewarta. Ita ma Shahidan sai kawai ta bi ta tana jin wani irin sake tsanar wannan familin. Biyo su Arke yayi da sauri, haka ma Ummu. Dakatar da Arke Ummu ta kafin ta ƙarasa inda Shahida ke ƙoƙarin buɗe motar ta da ta riƙo hannunta. Da sauri Shahida ta jiyo, sai kuma ganin Ummu ya saka ta sakin murmushi. "La, Ummu, ko mun yi mantuwa ne?" Fuskar Ummu cike da damuwa ta ce, "Ba mantuwa kuka yi ba Shahida, haƙuri zan ba ku. Dan Allah kada abin da yarinyar can Nura ta yi muku ya dame ku. Na san koda ta ji wani abu ba wanda kuke tunani ba ne.
Don duk abin da ya faru sirri ne da iya mu da ku muka san shi ni. Da sauri Shahida ta shiga girgiza mata kai, "No Ummu, dan Allah karki ce komai. Mu tsakaninmu da ke sai addu'a da fatan alkhairi. Kamar yadda tun farko muke miki kallon uwa yayar Ammi, haka har gobe wannan matsayin naki bai goge a zukatanmu ba. Ba mu taɓa riƙe ki a ranmu ba. Ko su wallahi albarkacinki da na Abba da ko da na Abba da Mami suke ci har muke jin komai ya wuce kamar bai faru ba. Da ya faru ƙaddarar mu ce mu dukanmu da ku. Babu kuma wanda ya isa ya canza ta. Ba gashi komai ya wuce tamkar bai faru ba." Mami ce ta ce, "Na sani Shahida. Amma idan na tuna nakan ji na tsani dukkan kaina wallahi. Kuma insha Allahu addu'ar da nake yi tsawon shekaru ba za ta taɓa tafiya a banza ba. Da izinin Ubangiji sai Ajwad ya gyara ɓarnar da ya yi da kansa. Gaskiya kuma sai ta bayyana kanta. Abin da duk ake ɓoyewa zai fito fili." Kuka ne ya sarƙe Ummu. Rungumo ta Shahida ta yayin da Manal ta yi saurin shigewa mota, hawaye na gudu akan fuskarta. Jikinta sai rawa yake yi. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," ta shiga ambata. Tsawon lokaci har bata san me Shahida da Ummu suka ci gaba da tattaunawa ba, Shahidan kuma ta shigo mota. Komai ba su ce ma juna ba sai murmushi da Manal ɗin ta ɗan sakar ma Ummu da ke mata magana ta ɗaga mata hannu. Komai da ke faruwa a idanuwan Arke ne da ke tsaye can nesa da su. Shi fa gaba ɗaya an kulle masa kai. Yau ya fahimci lalle akwai wani babban al'amari da ya shiga tsakanin wannan zumuncin. Sai dai me yasa kowa ke son ɓoyewa ne? Anya bai kamata ya sani ba? To idan ya sani amfanin me zai masa? Kawai yana son Manal, hakan ya wadatar da shi. Idan lokacin ya san komai a tarayyarta da Darma Family yayi, ya san za ta sanar masa. Duk da ‘yan uwansa ne, jininsa ne na kusa kuwa. Ko da Ummu ta iso inda yake bai tambaye ta komai ba sai ma murmushi da ya yi mata. Kana yana nuna mata hanyar alamar su je. Zuba masa ido Ummu ta yi sosai, sai kuma a hankali ta furta cewa, "Rafiq, da gaske kana son Manal?" Idanuwansa sosai ya waro a kanta, sai kuma ya narke fuska cike da nuna damuwa, kana ya ce mata, "Haba anti, wannan wace irin tambaya ce mai tarwatsa zuciya? Ke ma shaida ce ban taɓa kawo wata yarinya gare ku da sunan soyayya ba. Me yasa kuke ganin komai nawa kamar ba serious ba ne?" Sam ba haka ba ne Rafiq, na san kai mutum ne mai son wasa ne. Amma ban taɓa kallon al'amarinka a matakin rashin serious ba. Ita ma tambayar na maka ita ne kawai. Kansa ya jinjina mata tare da faɗin, "Insha Allahu anti, zan tabbatar muku da babu wasa akan batuna da Manal. Don yanzu haka ma ta bani damar zuwa Kaduna na gana da dadinta a next week." Cak Ammi ta tsaya gabanta na faɗuwa. Dan leɓanta har ɗan rawa ya soma farawa, amma ta yi ƙoƙarin daidaita kanta da ƙyar. Sai kuma ta sakan masa murmushi kawai tare da faɗin, "Masha Allahu. Idan muka je gida za mu yi magana." Ko da suka dawo ɗakin sun samu babban yayana ta zuba ma Nuratu faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai shigowar Ummu da ta yi masa magana ya tsagaita. Amma duk da haka a fusace ce su zo su wuce su koma gida, ba a buƙatar sake ganin sa a asibitin. Haka Sahiba da Nibras da ita Nuratun suka fita ransa a ɓace su ma. Sai dai babu damar magana, don tabbas babban yaya da AA ba su san wargi ba. Ko shi Fauzan da yake da yawan barkwanci ba wai ya saki kansa ba ne raini ya shiga tsakaninsa da matarsa ba ma, balle ita Nuratun. Hatta da ita Sahiba da ke matsayin matar babban yayansu da suke matuƙar girmamawa. Babu raini a tsakaninsu. Don matsayin ƙanwa take a wajensa. Suka bar yara. Don tuni Anum maƙale take da jikin Fauzan. Dama tun fara faɗan dadinta kawai take cewa. Shi ko Nofal har yanzu yana bacci ne akan gadon. Ko da suka iso gida, daga Shahida har Manal ba su sake tada maganar nan ba. Shahida ta yi hakan ne kawai don gudun tada wa Manal hankali. Sai ta shiga ɗakinta ta yi kiran Amal suka tattauna. Sun jima a kan wayar suna magana har Manal ta shigo.
Sannan Shahida ta yanke kiran don ba ta son ta san da Amal ɗin take waya. Ita ma Manal bata damu da sanin da wa Shahidan take wayar ba. Sai ma zama da ta yi a bakin gadon nata. Har kin yi wankan? Kai Manal ta jinjina mata cike da ƙarfin hali, sai kuma ta ɗan yi murmushin da kuma ta yi ɗan murmushin son kora damuwan nan tata ta ƙarfin tsiya, sannan ta furta cewa, Na ga mutuniyarki na haɗa kaya fa. Ko Kaduna za ta je ne ita ma? Da mamaki Shahida ta ce, wai Huzuna? Kai Manal ta jinjina mata, ita kuma ta ce, To ita dai ta sani, ai gara ma ta koma ɗin. Dan ni kam wannan gantalin nata na tayar min da hankali, musamman ma a 'yan kwanakin nan. Da ta san Yazid baya Abujan nan. Na rasa me yarinyar nan take yi a garin nan. Murmushi kawai Manal ɗin ta yi, amma ta ƙi gaya ma Shahida gaskiyar abin da ta sani akan Husna ɗin. Ba dan ba ta son sani ba, sai dan ba ta son sako al'amarin mutumin nan wato AA da Husnar ke bibiya sam al'amarinta. Sai ma kawai ta basar da zancen ta hanyar faɗin, Didi, ni ma ina son zuwa Kaduna a weekend ɗin nan. Amma auta kin san fa satin nan bikin Yazid. Gyara zamanta Manal ta kana ta ce, to menene a ciki Didi? Dan ana bikin ya Yazid kuma sai na ƙi zuwa Kaduna? Ta yi dace ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, ba kya gudun abin da zai iya zuwa ya dawo? Murmushi Manal ta kana ta ce, insha Allahu babu komai. Kawai ina kewar Aminu sosai. Sannan ina son Rafiq ya je su gana da Dadi don na bashi damar haka. Da sauri Shahida ta dube ta, harshenta har harɗewa yake wajen furta cewa, Manal, akan me kike son Rafiq ya gana da Dadi? Ɗan jin Manal ɗin tai tana ƙoƙarin saita kanta da danne dukkan wani yunƙurin da zuciyarta ke son bayyanawa akan fuskar tata. Sai kuma ta saki murmushin ƙarfin hali kanta tsaye ta ce, Na ba shi damar neman aure na ne. What? Neman auren ki fa kika ce Manal? Rafiq ɗin? Shi ɗin fa ɗaya daga cikin zuri'ar su Ajwad ne. Tabbas haka ne Didi, shi yasa ma na bashi wannan damar. Sannan kin manta ne? Alaƙar da ke tsakanin Ummu da Rafiq ta fi ƙarfi fiye da wadda ke tsakanina da su. Don haka na yadda na amince zan auri Rafiq insha Allahu. Daga haka ta miƙe ta fice daga ɗakin. Kwai waiwayen Shahida da ta saki hanci da baki da ido tana kallon ta ba ta yi ba. Ni fa a wannan gaɓar na rasa abin cewa ni da nake karanto muku kaina. Duka-duka a nan za mu dakata dai masu sauraron mu. Sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyo mu domin jin yadda za ta kaya a ƙarshen wannan littafin. Shin wane ne gwarzon jarumin a cikinsu? Sannan kuma wai shin menene alaƙar AA da Manal? Menene suke ɓoyewa? Sannan kuma wacce alaƙa ce tsakanin AA da Mami? Shin anya kuwa Ummu ce ta haifi AA? Ku biyo mu dai duk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa. Domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi. Sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula.
Domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.